الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a shirinmu na mu koyi tajwidi da kuma yaya ake karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala bi qadri haja, mun ɗauki lokaci ba mu ci gaba da wannan darasi ba, amma cikin ikon Allah yanzu kuma mun dawo za mu ci gaba da wannan darasi. Nas'alullaha as-salamata wal afiya. Muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai kuma Allah ya dacar da mu. In ana iya tunawa, mun yi darussan da watakil ba za su gaza 200 ba, kuma muna magana akan abin da ya shafi waton sifat na al-huruf, wanda mun yi jawabai da yawa akan abin da ya shafi siffofi na harufa, musamman siffofin da suke da kishiya da kuma siffofi waɗanda ba su da kishiya. Sannan kuma don mun faɗi kowanne aksam ɗin, wanda in Allah ya yarda za mu ci gaba da ɗorawa a kan sifat ɗin ɗaya bayan ɗaya in Allah ya yarda. Ma'ana, in an ce sifa, wani abu ne da harafi ke tare da shi wanda ake siffanta shi wannan harafi da wannan abun ɗin. Misali, in ka ɗauki huruful hija'iyya gaba ɗaya, tun daga kan hamza, alba da sauransu har zuwa ƙarshe, to za ka ga inda malamai suka kakkasa kowane harafi da irin yanda siffofin da yake ɗauke da shi. Wani yana da siffofi shida, wani yana da siffofi biyar, wani yana da kaza. To a nan fa karatu ɗin yake. Idan an ce harafi yana da siffa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, to ka gane ya za ka yi da shi, kuma wace siffa da wace siffa da wace siffa ne wannan harafi bai da shi. Wannan wajibi ne mutum ya gane. To amma yanzu idan muka ɗauki hamza tukunna, wannan ita hamza, alhamza tana da siffofi guda shida ne. Waɗannan siffofi na hamza guda shida, kuma idan ka ji an kira wani siffa, misali aka kira shidda a wani waje, to yana nuna maka kai tsaye bayi da wannan kishiyar kenan, sai dai kuma wannan kishiyar ya shiga a wani waje. Idan aka ce cikin siffan harafi akwai istifal, to kaga yana nuna maka akwai kishiyan istifal, wancan bai da shi kenan. To amma ita hamza, kafin mu je ga siffofinta guda shida, mu sani hamza tana da mai sittu sifat, tana da siffofi ne guda nawa? Guda shida. To ita hamza tana juyawa ta koma wani abu ne. Misali, a wani wajen hamza sai ta ɗauki harafin ya, ma'ana za ka ga kaman siffa na ya'un take da shi, ma'ana kaman ya'un ne nutukinta. Misali, wa bi'irin mu'attalatin, wa bi wa bi wa bi wa bi'irin mu'attalatin. Hamza ne, amma in ka lura da abunta kamar ya'un ne. Sannan kuma tana iya ɗaukan hamza ce, amma sai ta ɗauki abu kuma kamar da ya shafi wawun. Afala yu'minun, afala yu'minu, yu'minun. Har yanzu ita hamza kuma tana iya ɗaukan Me misalin ta ɗau alif, misali wata kuluna turatha, wata kuluna turatha aklan lamma. Kamar yadda kuma tana iya zama, in ji wasu malamai, ta zama empty, ba wannan, ba wannan, ba wannan. Ce lakum fiha dif, lakum fiha dif dif. Sai suna ganin bata nan, bata nan, bata nan, bata nan. Ma'ana wannan yana da kyau mutum ya gane abin da alhamza tukunna take ɗauka kafin ya gane siffofin da me alhamza take da shi. Mun ce alhamza tana da siffofi guda nawa? Sittu sifat. Amma wannan fa ba siffa ba ne, wayannan ba siffa ba ne. Su siffofi za mu zo mu faɗe su daban, amma wayannan ba siffa ba ne. Amma ana iya nuna maka yanayin da hamza take komawa ne a wani waje. Ba ana ce maka wannan hamzan ta koma me, ta koma yanzu ya'un ɗin ba ne maktuba, amma akwai inda za a yi tana zamannin kaman ya'un, tana mazannin kaman wawun, tana mazannin kaman alifun, tana mazannin ma ba ta cikin kowane ukun nan, ita daban da wannan. Shine abu guda huɗu da take ɗauka. Duk da cewa in mun ce za mu buɗaɗa bayani ko ba za mu buɗe ɗaɗin ba, to ita hamzan za mu mata aksam ya kai guda bakwai ko takwas, kuma kowanne yana da gefensa, amma ba za mu buɗe abin ba don mu samu tafiya da duk wanda yake iya sauraron mu. Wani an shiga wani lungun a can za a jefar da shi a ci gaba da tafiya ido a rufe, kuma ga duhu, bai san ina aka dosa ba. Amma dai wannan ɗin sai mu gane. Yanzu bayanin da za mu yi a gaba shine abin da ya shafi waɗannan sittu sifat na me min sifati alhamza, sannan mu ci gaba insha Allah ta'ala zuwa abubuwan da Allah ya kaddara za mu yi. Wannan shine buɗe kenan darasinmu da wannan a mazannin shimfiɗa. Amma in Allah ya yarda, a darasi na gaba to za mu kawo sifat guda shida duka, kuma mu yi bayani gwargwadon iko in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya ƙara mana lafiya da jimriya da tsayuwa da yi don Allah, kuma ya karɓa mana, ya sa mana a mizani. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.